A yau za mu sanar muku da wasu ababe uku zuwa huɗu wanda ba kowa ba ne sai wanda 'yan kasuwa suke ɓoye mutane. Mafi akasari 'yan kasuwa suna amfani ne da tunanin jama'a da iliminsu da ƙwarewarsu da dabararsu wajen aiki. Suna amfani ne suna ɓata musu lokaci. Sannan mafi akasari kuma jama'a da dama suna ajiyar kuɗi. Ajiyar kuɗi tabbas ba zai sa kai kuɗi ba. Dole sai ka gama da ilimi. Mafi akasarin su tara kuɗin masu kuɗi suna zuba hannun jari ne kuma suna zuba kuɗaɗensu cikin kamfanunuwa da dama, kamfani ƙanana da manya. Duk da dai cewa irin wannan akwai hatsari, amma idan aka samu gaskiya ana samun riba. To mafi yawanci mutane suna ajiyar kuɗi ne don wani abu, kuma mafi akasarin masu kuɗi suna aiki da ilimin ɗalibai. Me yasa nace da ilimin ɗalibai? Saboda shi duk burin wani ɗalibi yana ƙoƙarin shi ne ya ga ya kammala ilimin shi, ya gama karatun shi gaba ɗaya, ya shiga hanya da zai samu kuɗi. Shi kuma mai kuɗi burin shi taya zai samu wani mai ilimi wanda zai shigowa cikin kamfanin shi ya yi amfani da ilimin nashi. Kai kana tunanin ka yi ilimi sosai kana so ka samu kuɗi, su kuma suna tunanin taya za a yi kuɗinsu su yi musu aiki da iliminka da baiwarka da Allah ya yi maka. Masu kuɗi suna da abubuwa da dama wanda na tsare-tsare wanda za su taya wanda ba sai sun sha wahala ba. Amma mafi akasari waɗanda suke musu aiki duk zalla mafi akasari suna aiki ne da lokutansu da damammakinsu, suna ɓata musu lokaci. Magana ta gaskiya, Allah ka samu dace.